Allah ka ji kan Mamman sai. Baba Galadi ma na yan kwashe ga ta'aziyya ta ɗan gwamba, Allah ka ji kan Mamman sai. Baba na ɗan kuzo gambo, kai ma baba ga ta'aziyya, Allah ya ji kan Mamman sai. Kowane mai rai sai ya kwanta, kowane mai rai sai ya kwanta, Allah ka ji kan Mamman sai. Lillahi ya gafarta mashi Allah, Allah ka ji kan Mamman sai. Duk mai kallon dambe na dauri da mai kallon dambe na yanzu, duk wanda an masoyin mama, duk wanda an masoyin mama, ga labaran ina ta'aziyya, Allah ka ji kan Mamman sai. Sita uku ne a gehen dambe, sita shida ne a gehen dambe. Mu faro nan gudu mata, kaga gundumi mai dambe, shi ne sitan gudu mata, sannan na taka lahiya garba, shi ma yana sitan gudu mata, Allah ka ji kan Mamman sai. Da an dawo gehen kudu nan ma, daga Audu kila dogo, sannan ɗaya sai ɗan cana, Allah ya ji kan Mamman sai. Idan aka koma gehen damu, in an ka ce da mai tundare, sannan a faɗo Mamman sai na. Wallahi kuma sai a haɗo Mamman sai na. Iyalan Mamman ga ta'aziyya, iyalan Mamman ga ta'aziyya, Allah ya ji kan Mamman sai. Masoyan Mamman na birni da masoyan Mamman ƙauye, ga ɗan gwamba ina ta'aziyya, Allah ka ji kan Mamman ya. Mu mata muna zuwa fafa kanmu, Allah ya ba mu iko amin, ya ba mu hamdala wurin rabbi, Allah ka ji kan Mamman sai. Mu koma Kefi in gyaro ta Baba Alhaji Yawo, sai Baba Alhaji Yawo Haruna ɗan ƙasa mai gwari, Baba Galadi mai Kefi baba, ga ta'aziyar gwamba, Allah ka ji kan Mamman sai. In mun dawo sai Abuja, Alhaji Abba Zamfara shi ma ina yi mai ta'aziyya, Allah ka ji kan Mamman sai. Mu gangaro a Kaduna na Kan wani. Musbahu shi ya bani lamba da na kira muka gaisa. Wannan tafiya da na yi Birnin Kebbi gida ɗan gwamba. Na je Sakkwato don in gana da Mamman ɗan sanyi na lillahi bai yi mai izini ba. Ubangiji ya gafarta ma mamma. Shugaban ƙasa na masu aikin dambe. Yan dambe a koyi ɗa'a, kuma yan dambe a yi biyayya, duk ɗan da bai da biyayya ɗan banza ne. Komi biyayya ka